Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a wannan shafi na Asadul Islam TV. Kamar yadda ake ta turka-turka kan abubuwa da yake faruwa a jihar Kano kan mas'aloli na addini dangane da abin da ya shafi Abdul Jabbar Nasir Kabara, game da dakatar da shi da wa'azi da kuma rufe makarantunsa. Duk da akwai maganganu da yawa wanda ga wasu maganganu nan wanda ya saka yi dangane da abin da muke magana a kai zama. Wadda zan so jama'a su fahimci wani abu cikin jawabansa wanda zan sa sauti yanzu kai tsaye. Saboda wanda dai suka ruɗu, abin da ya sa muka matsa da maganganu haka, in ba haka ba ai hukuncin da aka yi ya riga ya kammala mana komai, ba buƙatar mai ta surutai. To amma damuwar, ka san malamai suna cewa za sakata ahlul haqq anil batil tawahhama ahlul batil annahum alal haqq. Idan ma'abota gaskiya suka yi shiru suka bar maɓarnata suke ɓarna, to maɓarnatan sai su tsammani wato ainihin a su ne ke kan gaskiya. To ala ayi hal, wannan mas'ala ta zama da ake ta magana a kai ta Abdul Jabbar, ya yi wasu maganganu wanda ya kamata mu ce wani abu a kai kuma mabiyansa su sani.
Ba a kawo wata.
To bari mu saki nan wato ainihin sautin, sannan mu ji me ya faɗa, sannan mu saurari jawabin game da wannan bayani. Na'am.
Ga takardar an zuro min ita ta taga, ga alama ta taga aka zuro, kuma na ga takardar, kuma ma na binciki waye wannan Mu'azzam ɗin, na gano ko waye yanzu, kuma na san shi haka ne yadda ci, na san shi gaskiya ne, kuma mun yi makaranta tare Ma'aduddin, lallai wannan shi ma gaskiya ne. Kuma ma in ƙara maka cewa mahaifinsa aminin mahaifina ne, tare suka tashi. Don haka tun da yanzu na gane Mu'azzam ɗan Malam Manu Sauran Ɗinki ne, ba wata matsala a wannan zama. Lallai sa'an zamana ne, duba da inda ya fito. Ko ban kalle shi mutum da mutum ba, na kalli inda ya fito, to zan iya zama da shi. Abin da ya rage, hukumar tsaro, ku taɓa hukuma, ku tsara yadda aka yi alkawari nan ga abokin magana na ɗaya an samu. Na ce na ɗaya saboda malaman da ake ta cewa a yanzu nan su suke tabbatar ana ba daidai ba, sun tunzura. Ana cewa wai jama'a sun tunzura, wanda hakikar gaskiya waɗannan mutane ne suka tunzura jama'a. Na yi taro na, kowa ya gani, banda ƙauna da soyayya da addu'a da fatan alkhairi. Yau kwa sati ɗaya da 'yan kwanuka da yinsa, ba abin da na fuskanta daga jama'a tun daga safe har rana ta faɗi har isha'i. Da haka na ce waɗannan mutane, musamman Garibu Kabara, ya fito ya tunzara jama'a cewa abin da nake faɗa zagin sahabbai ne. To haƙƙin gwamnati ta lazumta masa ya zauna da ni, ya kawo abubuwan nan, ya tabbatar ma da duniya abin da nake faɗa zagin sahabbai ne a rikodin. Kaga an samu damar gini kan adalci. Bashir Ali Umar ya hau mimbar ya ce abin da nake faɗa a karatu ƙarya ne, ni na ƙirƙira, zagin sahabbai nake, waɗannan littafai ƙarya nake musu. Shi ma waje ba mu zauna da shi ya kawo misalai. Abdul Wahab Abdallah shi ya riga su, ya ce duk maganganun da ke faɗa a cikin Bukhari ƙarya nake, Bukhari babu. Shi ma ya waje ba bisa adalci mu zauna da shi a tabbatar, a buɗe Buharin kowa ya gani, laifi ya tabbata. Ai ban isa babu in tabbatar ba, kamar da ba su isa akwai in akwai su kuma su kore ba. In abu ya tabbata ta fuskar ilimi, to in sannan hukuma ta shigo. Amma har yanzu ba malamin da ya musayar magana da ni ko ta sakan ɗaya. Amma gwamnati ta zare har ta hukunci, har ta ce maganganun da ake na rashin kan gado ne. Ta yaya za ka san maganganun rashin kan gado? Littafin da an buɗe maka ba za ka san saman sa ba, za ka san ƙasan sa ba, za ka san me nake faɗa ba, akwai ko babu. Har za ka yi hukunci kan wannan dan karambani. Kowa ya tsaya a layinsa. Kwanaki an zo an tambaye ni kan maganar tsaro a Najeriya, na ce ban karanta harkar tsaro ba, ku tafi ku tambayi 'yan sanda, ni addu'a kawai nake. Haka in an tambayi ɗan sanda ko kwamishinan yaɗa labarai kan abin da yake cikin Tarihu Dimashka, Sai ce a taho a tambayi malamai. Abin da ya kamata kenan, ba ya kama surutun can ana magana mara kan gado. Wannan maganar nan bai tabbata akwai ta ko babu ba, su ne da gaskiya ko ba ni ba ne, zai zama ya yi karambani. Don haka rashin bin wannan ƙa'idodi, musamman ga wannan abu da muka koro da jami'an tsaro Zone 1 suka turo min da suka aiko da takarda, na ce ban ganta ba. Da ta zo min bayan sati 4 a tsakani, na kira su na ce gata yau kwana 3, kuma su ga min alƙawarin na za su taɓa waɗanda abin ya shafa a haɗa zama. Ko jiya ko shekaran jiya jami'in nan ya kira ni, ina zaune a cikin libraren, yake cewa da ni, ya muka ji shiru maganar zaman ku huɗu, kina ce an ce jiya kun yi kayan kun yi muƙabala da daddare. Na ce an dai sa jawabi da na yi jiya an sake shi, amma ban muƙabala. Muƙabala kam ai ku nake jira, ku za ku shirya ta, tunda dai kun kawo min takardar gayya, kuma yanzu na gaya muku na amsa. Sai ce to babu laifi, za mu shirya, kuma kan nan ma akwai 'yan shawarwari da zan zo in isar maka da su. Jama'a, in ba jiya muka yi wannan wayar ba, shekarar jiya aka yi ta. Na ce masu Allah ya kawo ka lafiya, ni fa zaman jiran nake yi, wakilin AIG zai zo min da shawarwari na tsarin zaman muƙabala tsakanina da 'yan izala. Zaman da nake kenan kawai, maimakon wakilan zaman muƙabala sai ji ne kawai an ce gwamnati ta ce ina wa'azi na rashin kan gado, ta hana, ta dakatar da ni daga wa'azi. Akwai zalunci a duniya irin wannan? Da aka wannan abu na zalunci ne baki.
To ala hal jama'a, a bayanin Abdul Jabbar yana magana kan cewa yanzu ya yarda kai tsaye, abin da yake nuna shine ya yarda a zo a yi wannan zaman makabala. Abin da nake so jama'a su fahimta a nan wajen, akwai bayanin da Dr. Sani Rijiyar Lemu wanda na so shi ma in kunna mana daga ƙarshe in rufe da wasu bayanai. Amma kafin zuwa ga sautin Dr. Sani, wannan mutumin a duk lokacin da aka taso, ban san abu na farko abin da nake so jama'a su fahimta, wayannan fa da ya lissafo duk cikinsu babu wanda ya nemi zama da shi. Ya za a yi wayanda ba su nemi zama da kai ba, ga wa'inda suka nemi zama da kai can a gefe, sannan ka riƙa takala ko kuma kana neman wa'inda ba su nemi zama da kai ba? To akan wani dalili? Wayannan malaman da ka lissafa, banda Mu'azzam ɗin da kake magana, su Dr. Bashir da Sheikh Abdul Wahab, duk ba wanda ya nemi zama da kai, illa iyaka ga wa'inda suka nemi zama da kai a gefe ka ƙi yadda. To ya kamata ka gaya ma mutane dalilin rashin yardanka. Sheikh Malam Kabir, Sheikh Abdul Muttalib, Sheikh Asadus Sunnah, duka wayannan sun nemi zama da kai ka ƙi yadda. Ka ma ƙi ma yin ma bayani dangane da neman ka da suka yi, kana neman wa'inda kuma ba su nemi ku zaunan ba. Gaskiyan Dr. Sani cikin bayaninsa wanda zan kunna mana ku ji sharhin da ya kan wannan shi kuma bayanin da idan ku tabbatar da mutumin nan bai da amana, bai da kuma sani ya kamata. Wanda lokacin da ake neman shi za ku ji ya lokaci sai da fa ya ji malamai sun ce ba ma za a zauna da shi ba, tun da abin haka ne, shine yanzu yake ta ƙoƙarin ce a zo a zauna. Bari mu haɗa ku da muryan da ta Sani.
Koli koli da shi. Yanzu kai ka bujuro da abubuwa aka ce ba a yadda ba. A cikin abin da ka bujuro da su akwai abin da babu ka ce, akwai abin da akwai ka ce babu, akwai abin da ka yi haɗe-haɗe ba haka suke ba, akwai abin da ka datse. Wani ya ce shi yana da su, sai ka ce zo ya nuna maka. Amma ka ce wannan ƙarami ne, kai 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 ƙarami, kai kai ƙarami, ina ruwan wani magana ilimi da ƙarami? In kankanta ke sa a yi wannan girma ke sa a yi magana ilimi, akwai wanda suka girme ka, sai ka sauka wani a kujerar kai ma. Ai ba magana girma ba ce. Shi wanda ya ce zai zo gunka ya isa, ka yi rubutu da larabci, shi ma ya yi nashi ma ya fi naka larabcin, kuma ka ce ba zai iya da kai ba. Wanda ka yi rubutu ya ce na gano inda ka komo daidai ba, kuma ka ce bai isa ba. Wacce isa kake so to? In certificate da ake bayarwa nashi ya fi naka girma. A gaban malamai ya karatu suka ce ya iya. Kafin ya yi rubutu, kafin su ce ya iya, sai da ya rubutu.
Daga ce yana scanning, bari ya gama scanning, amma idan kuka ji Bayanin da ta Sani a game da amsar da aka bashi, ya bashi amsa dangane da wancan bayanin da yake. Ga fa wanda suke neman shi nan daban wa'inda yake hange da zan, sannan yana magana in sun yi ƙananu ne. Bar dai da kawo bayanin, bari ya gaba skynin wanda da Sani zai iya ba mu amsan baki ɗaya, saboda illa iyaka abin da zan faɗa kaɗan ne cikin bayanan malam. To amma ala ayi hal, abubuwan da mutumin nan ya zo yana da'awa ta alama ce ta waskewa, saboda yana tuntuɓan wa'inda don kun san abu yawa ya dawo.
Kuma in har mutum ya isa, ai sai ka bari ya zo ka kwabbe shi. In kana cewa kai in ka sai ka kwabbe shi, ka ce a kawo wani ma, ka bige a kawo wani. Abin da na fahimta, wato su waɗannan matasan, musamman irin su ɗan uwa Malam Muhammad Kabir Abdulhamid, ya tsorata da su. Saboda me? Saboda su suke ta bin shi a gindi a gindi. Duk tsiyar da ya ɗauko za su ce mun ga inda ka ɗauko ta, ko ba daidai ka ɗauko ta ba, ko ka yi kaza, ko suna bin shi. Kuma sun san abin da ya faɗa jiya, shekaran jiya, sun san abin da ya faɗa jiya, sun san abin da ya faɗa yau, sun san abin da yake faɗa yanzu. Saboda haka in yana da tufka da warwara sun fi kowa sani. To ya tsorata da su. Don in ba tsoro ba, ai tun da har suka dame ka, sai ka ce kai ku zo, in so sai ka buge su. Amma ta yake ni sai da manyan zan zauna, kuma ƙarya yake yi. Dan uwa Mu'azzam, Malam Mu'azzam, Mu'azzam Iman, ai ya aika masa takarda. Sai kwanan nan ne ake cewa ko cikin yan kwanaki ko cikin yan awoyin nan ne ma yake cewa wai da bai gane waye ba, yanzu ya gane waye, a zo a zauna. Sai da ya ji malamai suna cewa ba za a zauna da kai ba, shi da ya kuma yake cewa a zo a zauna. Kuma na tabbata in za a zauna din zai ji tsoro. Maganar cewa ko bai yarda da littattafan nan ba da mai za a yi masa hujja, ai ba wani abu ba ne. Yake a Bukhari, a Muslim, a Bukhari, a Muslim da ya ɗauko abubuwan da yake faɗa. Abu mai sauƙi ne a ɗauki Bukharin da Muslim a ce kaza da ka faɗa buɗo ka karanto wannan zagin da ka surfa wa manzon Allah. Ai shi ne kawai. Ka ce wata mata ta je gaban Annabi ta yi kwarkwasa, nuna mana inda aka rubuta kwarkwasa saboda Allah. Ina zai nuna inda aka rubuta? Wato abun mamakin mabuce lokaci ba? Ya kamata. Abin mamakin, a in lokaci ya yi ku gaya mu. Abin mamakin, wato littattafan nan yanzu da yake cewa ya gano, ya gano, ya gano, ba fa littattafai ba ne a ɓoye, ba littattafai ne da ba a karantar da su ba. Kutubu sitta ɗin nan gaba ɗaya a Kano an karantar da su a cikin dandazon musulmi kuma masu hankali, ko duk mawuta ake karanta, duk masu hankali ake karantarwa. An karanta Sahih Bukhari, an karanta Muslim, an karanta Sunan Abi Dawud, an karanta Nasa'i, an karanta Tirmidhi, an karanta Ibn Majah. Kuma kowanne a ja baki a fassara, a ja baki a fassara, babu wani wanda aka tsallake. Amma duk musulmi ba su ji wannan zage-zagen ba, sai yanzu suke jin sa a filin bushe, kuma a cikin littafin ne.
To ala ayi hal, wannan bayanin shine da amsar bayanin da shi Abdul Jabbar ya dangane da abin da yake nema na a zuwa zauna. Wa'innan dai da suka ke gudu a matsayinsu na kurayen gabanka, to su ne daidai da kai. Sun wayannan malaman ba su suka takale ka ba, a'a, ga wa'inda suka takale ka dangane da abin da kake magana a kai. To saboda haka in son samu ne, to da abin da ya kamata ka yi shine wa'innan dai ɗin da kamar yadda Dr. Sani Rijiyar Lemo ya faɗa ake cewa shine wanda suka dame kan nan dai ka kwabɗe su. In ka gama da su sai a tabbatar da eh a tsaye kake.
Amma ya za mutanen da suna gefe ba ma su damu da al'amuranka ba, bibiyan karatunka suke yi ba, ka zo ka tsaya a gaba ka ce wa dole sai da su da ka zauna, akan wani dalili? Wanda su yanzu in ka ce za su zauna da kai, sai sun je sun yi zama na musamman na bibiyan abin da ka faɗa. Sannan ga wayanda tuni sun bibiye ka ko da yaushe, zaman suke buƙata, amma ka ƙi yadda. To wannan wani irin mutum ne? In ban da wayo na gudu na burga da ka saba yi, ai wannan shine abin da ake magana burin kunya. Akwai wani magana da dakta ya faɗa dai a ƙarshe, yana ga ya kamata mu saurare shi sai mu rufe da shi.
Nufin duk waɗanda suke gaban masu karatun nan duk ba su da hankalinka? A gidansu ma an karantar da littattafan. Mahaifinsa ya karantar da Sayo Muslim har ya gama, ba ku ji sanda ake surfa annabi zagi ba? Ko kuma shi mahaifin naku hankalinsa bai yi bai da ya fahimta, sai yanzu kai da ka zo karanto ƙazantar su Ahmad Subhi da su Abu Rayya, su Ja'far Subhani, ka ɗauko ƙazantar su, ita ce yanzu fahimtar? Rashin hankalin mutane masu bin sa daban mamaki. A baya can mun bashi matasa, tunda abubuwan da yake kawo dama abubuwa ne an riga an yi ta magana a kansu a baya. Illa iyaka yanzu shi ya je kwaso ƙasar yake so ya fesa ta a cikin al'umma. Mun kuma yi imanin cewa waɗannan matasan da suke magana a kansa za su kai shi ƙasa. Shi yasa muka ga bai kamata mu su ma mu ɓata lokacinmu ba. Duk sanda ya zo ya kasa ya ƙazantarsa, mu zo mu yi ta wankewa, mu ta wankin ƙazantarsa. Yaushe za mu bayar wa mutane ilimi? Ya zo ya yi awa 3 yana ta shirme, ni ma zo in yi awa 3 ina ta wanke shirmansa, gobe ya zo ya kuma kasa yi wa jibi ya zo. Amma tunda akwai matasa da suka ba da lokacinsu da za su bibiye shi duk inda ya je ya juya ƙazantarsa, su bi da ruwa su da sabulu su wanke, sai muka bar su. Idan suka yi masa wankin babban bargo, mu kuma sai mu ɗauraya. Ni na sha faɗa ga 'yan uwa da yake cewa shi bai yarda da wakilci ba. Mu abin da muke cewa, tunda wakilan nan mu muka turo su, mun yarda cikin wakilan nan ɗaya ko biyu ko ƙwaya ɗaya ma, in ka ce biyu sun ma yawa, ko ƙwaya ɗaya mu ce maka ga uku ma ka zaɓa, irin san jaraba mai uku ta fi sauƙi, ga cikin uku kowa da kowa da kowa da zaɓi ɗaya, za mu baka tabbaci cewa in ka kada shi mu ka kada mu. Ni na tabbata yadda su Malam Muhammad Kabir suka fahimce shi, ni ban fahimce shi haka ba, dan ba da lokacin bibiyarsa, amma su suna bibiyarsa. To ni na tabbata yadda za su naɗo shi su kudunduno shi, ni ba zan iya. Saboda ka in har zai yadda shi ma in ya kawo wakilin, ni ban san waye zai wakilce shi ba, dan duk waɗanda yake ji da su duk sun gudu. To in akwai wani ma wanda yake ɗan tasowa, shi ma ya ba da tabbacin cewa in an kai shi ƙasa, shi ma an kai shi ƙasa. Kuma kai ka kawo abin nan.
To ala ayi hal, wannan shine ƙarshen maganar nake so dama ku ji. Alhamdulillah. Ko ban ce kuma ba dai, wannan bayanin ya isa amsa ga abin da Abdul Jabbar ya faɗa a wancan bidiyon. Saboda haka ala ayi hal, abin da Malam ya faɗa shi muke jira ya amsa mana. Ba wai batun magana ya zo yana bibiyan cewa wai sai wani da wani ba. Ai ba batun maganan girma a ilimi. Abin da yake kawai ilimi, in kana da shi kana da shi ne. To da haka wayannan matasan da su ne, in kuma ka yarda kamar yadda Malam ya faɗa cewa ka kawo wani, in kai ba za ka kawo wakilinka ya zamanto, duk da ya ce shi bai yarda da wakili ba, saboda ya san cewa bai da wakilan, duk ƙarti-ƙartin jahilai aka tara. Ya kawo wakili wanda zai tsaya matsayinsa, Idan an kada wakilin, an kada shi. Ba zai iya ba kuma. Kuma da gaya muku, wallahi ko yanka shi za a yi, batun maganan zaman nan, wallahi ba zai yadda a yi wannan zaman da shi ba. Ala hal, wannan dai shine bayanin da nake so jama'an haska muku cewa wani mutumin nan ya yi burga cewa ya amsa zama. Kar ku je an ce ya amsa zama, mun yi shiru, mun yi buris, a ce wai an tsorata. A'a, ga batun bayanin dai da aka yi dangane da abin da ya shafi zama, kuma muna nan muna jira mu ji abubuwan da za su biyo baya. Jama'a, ba zan cika ku da surutu ba, nan zan tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu kuma ya mana tawfiki, ya shiryar da wannan mutumin idan mai shiryuwa ne, ya mana tsari da idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya mana tsari da sharrin da yake yadawa. Assalamu alaikum.